Bismillahirrahmanirrahim. Da me ake ado? Babi na 23. Ya miƙe da sauri ya samo ruwa ya tallabo ta ya zuba mata a fuskarta. Ta buɗe idonta da sauri tana ganin ta a riƙe a jikin shi ta fashe da kuka. Ta fara ƙoƙarin ƙwacewa daga jikin shi amma ta kasa, domin jikinta ya mutu bulus. Cikin kuka take faɗin, "Mai ya sanya baka bar ni na mutu ba Ahmad?" Mamaki ya kama shi har ya kasa ɓoyewa. Ya waro ido, yau shi Ma'u ke kira da Ahmad kai tsaye, abin da bata taɓa faɗi ba tsawon rayuwarta. A fili ya ce, "Ahmad fa kika ce Ma'u." Ta yunƙura ta miƙe da ƙyar tana kuka ta ce, "Na faɗa, me kuma ya rage tsakanina da kai, tunda ka zama mayaudari azzalumi? Ni za ka yaudara, ni za ka cuta? Bayan ka tauye min rayuwa ka je kuma yanzu za ka auro 'yar masu kuɗi da ilimi, ban son ƙara ganin fuskar macuci irin ka. Juwa ta ƙara ɗibar ta ta yi tagal-tagal za ta faɗi. Ya miƙa hannunsa zai tare ta yana faɗin, "Ki yi haƙuri ki zauna. Ma'u, ki bari natsuwarki ta dawo tukunna." Ta kubce daga riƙon da ya so yi mata ta faɗa kujera ta zauna ta dafa kanta da ke juyawa kamar zai faɗo. Ahmad ya matso kusa da ita zai kamo hannuwanta ta hankaɗe hannuwan nasa tana faɗin, "Don Allah ka bar ni, ka ƙyale ni na mutu mana, sai ka ji daɗin aurarta. Ka yi abin da ka ga dama, na san ni ba ɗiyar kowa ba ce illa wacce aka liƙa maka dole, wata rana zan ga fiye da haka ma." Da ƙyar take magana tana fidda wani irin numfashi. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Cikin lallashi yake faɗin, "Don Allah ki yi shiru ki daina magana Ma'u. Ki kwantar da hankalinki, wallahi ba zan yi abin da ba kya so ba. Bari mu je asibiti, bugun ƙirjinki ya sauya." Gaba ɗaya ya ruɗe. Ya rasa mai zai yi ma ya miƙe da sauri ya fara neman makullan motarsa, ya nufi ɗakin baccinsu. Ma'u ta miƙe da ƙyar tana jin juwa ta nufi wani ɗakin da suke ajiye shirgi ta shiga ta rufe kanta da sakata. Ta matsa can wani saƙo ta naɗe kai da gwiwa tana kuka. Ƙirjinta yana zugi, tana ji kamar zuciyarta za ta faso ƙirjinta ta fito waje. Da a ce idan ta mutu ba za a tambaye ta dalilin da ya sanya ta kashe kanta ba, da ta rataye wuyanta ta huta da wannan baƙin cikin. Ahmad ya samo makullan cikin ɗakin ya fito, sam ya manta da yaransu da ke cikin ɗakin suna bacci. Sai dai me bai ga kowa a falon ba, hankalinsa ya tashi ƙwarai da gaske. Ya fara neman ta a gigice. "Ma'u, Ma'u, Ma'u, ina kika shiga?" Daga can ɗakin shirgi ya jiyo numfashinta na fita da ƙyar. Ya nufi ƙofar ɗakin ya leƙa ta windo, duhun da ke ɗakin ba zai ba shi damar ganin ta ba, sai dai yana jiyo numfashinta na fita kaɗan-kaɗan. A ruɗe yake kiran sunanta. "Ma'u, don Allah ki buɗe ƙofar nan, kada ki cutar da kanki. Na gaya miki na fasa, ki buɗe don Allah." Bata kula shi ba sai dafa ƙirjinta da ta yi wanda ke wani irin bugu kamar zuciyarta za ta faso ta fito. Ahmad ya rasa inda zai tsoma rayuwarsa, sai ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofar da ƙarfi, amma ya ji ta ƙam. Ya fara ƙoƙarin fasa ta ya kasa, amma hankalinsa ba zai kwanta ba sai can ya koma ya ɗauko wani ƙaton ƙarfe kamar diga ya fara dukar gefen ƙofar ɗakin. Duk ƙwarin ƙofar nan sai da ya ɓalla ta don hankalinsa a tashe yake, musamman da ya daina jiyo numfashin Ma'u, a zatonsa ko kashe kanta ta yi. Ya banko ɗakin a ruɗe ya fara laluben inda take. Can ya samo ta kwance male-male, bai yi wata-wata ba ya kwashe ta don ya gano suma ta ƙara yi. Kai tsaye ɗakin baccinsu ya wuce da ita ya kwantar da ita, ya ƙara ɗauko ruwa ya yayyafa mata yana kiran sunan Allah. Zafi da duhun ɗakin nan kansa azaba ce. A hankali Ma'u ta buɗe idonta tana yin ido huɗu da shi ta kau da kanta gefe. Hawaye na zubowa daga idonta don jikinta ya yi laƙwas ba za ta iya yin komai ba. Ya durƙusa a gabanta idonsa ya ciko da ƙwalla kamar zai fashe da kuka ya ce, "Ma'u, don Allah ki taimaka ki rufa min asiri, idan na rasa ki ina zan tsoma rayuwata. Na miki alƙawari na bar maganar Nana daga yau ma, na bar kamfaninsu da gidansu, ba zan aure ta ba, ko da za ta mutu. Allah ya gani ba zan yarda na rasa ki ba. Ki yi haƙuri Ma'u, ki yafe min." Yanda ya gigice yake ta sambatu ya ɗan sanyaya zuciyarta, har ya ba ta tausayi. Ta yi shiru amma fuskarta ta nuna ta ɗan sauko, wannan ta sanya ya ji daɗi. Ya ce, "Na kawo miki fresh milk ki sha?" Ta ɗaga kai alamar i. Ya miƙe da sauri ya ɗauko mata ya tallafo ta ya dinga ba ta tana sha har sai da ta shanye sai ga idanuwanta sun ɗan fara dawowa daidai. Ya ƙara ɗaukar ta cak kamar wata 'yar bebi ya nufi banɗaki ya haɗa musu ruwan wanka cikin baho suka shiga mai ɗumi. Haka ya rinƙa tattalinta har sai da ya tabbatar ta ɗan huce. A ƙirjinsu ta yi bacci a daren ma shi ne ya kula da yaransu. Duk wanda ya ce ruwa ko fitsari shi ne ke kai su. Fatan shi dai Ma'unsa ta samu. Da safe ya makara zuwa aiki sai wajen ƙarfe 10 na safe ya fita. Sai da ya tabbatar matar shi ta samu natsuwar zuciya da ta zahiri. Fitar tashi ma kiran Alhaji Nura Kwangila ne ya ishe shi. Ma'u ta ce ya je kawai ta warware.
Da ƙyar ya samu ya fita, yanda tunanin halin da za ta shiga. Sai dai yana fita ta ƙara komawa ɗaki ta haye gado ta rinƙa kuka, don tana jin kamar ta rasa mijinta ne kawai. Malam da bai zuwa makaranta shi ya haye kanta yana mata gwaranci da surutu. Sai ta rungume shi kawai tana kuka, don ba ta san me za ta gaya masa ba. A can ofis aiki ya sanya Ahmad a gaba, amma a ranshi yana jin kamar aikin ƙarshe yake yi, don ba makawa dole zai bar ofis ɗin shi. Allah dai ya sa yana da ɗan kuɗi a akawunt ɗinsa, zai iya kama hayar gidan kafin Musa ya samu damar tashi daga nashi, har ya nemi sana'ar yi ma. Lokaci ya yi da ya kamata ya ci gashin kansa ma yanzu. Yana saƙawa da warwarewa ya ji an ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗinsa. Alhaji Nura Kwangila ne ya turo ƙofar ofis ɗin ya shigo. Ahmad ya miƙe tsaye da sauri don girmamawa, amma Alhaji Nura sai ya miƙa masa hannu alamar ya samu guri ya zauna. Babu musu ya samu wuri ya zauna, jikinsa a wannan lokacin har rawa yake yi don fargaba. Don ban gaya mata yacce muka yi ba, na yi mata ƙarya abin da ban taɓa yi mata ba tsawon rayuwata. Na ce mata ka amince kana son ta za ka aure ta, wannan daɗin ya sanya ta kasa bacci har likita ya ba da tabbacin zuwa yanzu jininta ya sauka. Ina fatan za ka taimaka min ka fitar da ni daga laifin ƙaryar da na yi wa ɗiyata. Ahmad ya yi shiru da damuwa yana kaɗa kai, sannan ya ce, Alhaji ka yi haƙuri, kamar yadda ba ka so ka rasa ɗiyarka haka ba na so na rasa matata. Halin da Nana ta shiga kaɗan ne akan wanda matata ta shiga. Matata da iyayenta sun mini abin da ba zan saka musu ba, ba zan iya biyan su ba, ba kuma zan so rayuwar ɗiyarsu ta halaka saboda ni ba. Ka yi haƙuri, Alhaji, kamar yacce na faɗa maka ba zan iya haɗa rayuwar Ma'u da ta kowa ba. Har yanzu ina kan haka. Na san mutane da yawa za su ga wautata, domin dole zan rabu da aikina da gidana da motata. Amma wallahi hakan ya fi min kwanciyar hankali don ba zan yarda na rasa Ma'u ba, ba zan iya yi wa iyayenta butulci ba. Ka bai wa Nana haƙuri, ka sanar da ita ba zan manta da ita ba, ba zan manta da taimakon da ta yi min ba. Ka ɗan ba ni lokaci ko zuwa gobe ne zan haɗa kayana duk na ofis ɗinka. Jikin Alhaji Nura Kwangila ya mutu laƙwas, hankalinsa ya tashi. Ya kaɗa kai da damuwa ya ce, Ahmad, ka ji na ce na sallame ka daga aiki ne? Kada ka ɗauke ni ƙaramin mutum. Ƙin auren Nana ba dai da alaƙa da aikinka. Sai dai ka sani idan na rasa Nana ta sanadiyyar son ka ba zan yafe maka ba har abada. Ya miƙe a fusace ya fita daga ofis ɗin. Ahmad ya koma ya jingina jikin kujera, maganganun Alhaji Nura na dawo masa. Shin da gaske ne Nana za ta iya rasa ranta saboda shi? To wai rayuwar wace ce ta fi daraja a gurin shi, tsakanin Nana da Ma'u? Banda Ummi da ke a can gefe tana hauka kamar ita ma za ta mutu a kan son shi. Kai dole Ma'u ta fi su muhimmanci a wurin shi. Ita ce matar shi, uwar 'ya'yan shi, 'yar uwar shi, ɗiyar umman shi. Da wannan tunanin ya ƙarasa yinin shi, da ya koma gida bai tayar wa da Ma'u zancen ba, ita ma kuma ba ta tayar masa ba. Kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. A ɓangaren Nana ta ɗan samu sauƙi har an sallame ta, sai dai tana mamakin rashin zuwan Ahmad gare ta, in dai har da gaske ya amince wa aurenta, amma bai dai ta bar abin cikin ranta tana son kuma ta kira shi a waya, amma tana tsoron yacce zai amshe ta ko kuma kada ta kira yana tare da Ma'un tashi ta ɓata masa rai. Kwanaki suka dinga tafiya, kowa abin da ke damun ransa na ci gaba. Ga Ahmad da matar shi Ma'u sun kwantar da hankalinsu domin ya ce mata yana tsumayen takardar sallama ne, sannan zai fara nema musu gidan haya. Sai ya sanar da Musa ya ba shi ko shekara ɗaya ne ya samu inda zai koma shi ma. Wannan labarin ya mata daɗi a zahiri, amma a baɗini tana damuwar irin sana'ar da mijinta zai yi nan gaba. Tana tsoron kada su koma cikin matsala, musamman yacce yake taimakonta da iyayenta da yayanta. Tana so ta saduda amma kuma kishi ya hana ta yin hakan. Ga Alhaji Nura Kwangila ya rasa me ya dace ya yi, dukkan al'amuransa sun tsaya cak. Yana son zuwa ya ga yayansa da mahaifiyarsa ma, amma abin ya faskara. Don daman duk bayan watanni 6 yake zuwa, ga shi lokaci ya yi yana fargaba. Babu wanda ya san abin da ke ransa sai shi ɗaya. Daga ƙarshe dai mai ɗakinsa ta tare shi a ɗaki don jin gaskiyar abin da ke faruwa. Bai ɓoye mata duk yacce suka yi da Ahmad ba, ita ma ta shiga tsananin damuwa da tsorata har ta rasa abin cewa, don ta san idan Nana ta ji wannan labarin komai zai iya faruwa. Alhaji Nura Kwangila ya ƙura wa Hajiya Batulu ido yana faɗin, wannan shi ne halin da nake ciki. Ban iya bin malaman tsibbu ba balle na ce zan bi su a dawo mini da hankalin yaron nan kan Nana. Sannan ba zan iya siyan sa da ɗimbin dukiyata ba. Yaya zan yi yanzu? Ta yi shiru tana kaɗa kai ta ce, shi Ahmad ɗin bai da iyaye ne?
Ya kalle ta da sauri sannan ya ce, abin da ban sani ba kenan, amma ina zaton iyayensa suna nan da ransu, don na taɓa jin yana maganar su tun lokacin da ya taɓa zuwa Lagos, sai dai ban sani ba ko suna raye yanzu. Hajiya Batula ta kaɗa kai, Allah ya sanya suna raye. Idan har suna raye su ya kamata ka samu ka fara kallon yacce suke da irin halinsu. Idan ka ga za a iya siyan su da kuɗi, a shirye muke mu mallaka musu dukkan abin da muka mallaka. Idan kuma kuɗin bai da daraja a gurinsu kamar dai shi Ahmad ɗin, sai ka sanar da su gaskiyar komai da halin da ɗiyarmu take ciki. Na san za su tausaya mana. Ya ji daɗi har ya bayyana a kan fuskarsa. Ya ce, wannan tabbas shi ne abin yi, insha Allahu za mu samu nasara ta nan. Sau uku ana sanar da shi ana zuwa neman sa wani mutum a haɗaɗɗiyar mota, amma bai kawo komai a ranshi ba. Yau yana zaune a kan tabarmar ƙofar gida, da yake Juma'a ce ya dawo daga aiki da wuri daga masallacin Juma'a ya taho gida. Mota haɗaɗɗiya ta tsaya a ƙofar gidan shi, can daga nesa direban ya buɗe, da sauri ya zagaya ya buɗe wa Alhaji Nura Kwangila. Daga inda Malam Suleiman yake zaune yana hangen motar yana tunanin ko gurin wa ta zo cikin layin, don bai taɓa ganin mota mai kyau irin wannan ba. Sai dai ga mamakinsa sai ya ga kai tsaye gurin shi suka nufo. To, a nan ma dai zan ƙara ba ku haƙuri. Mun ƙara missing wani fejin. Gaskiya yau nan ma mun ƙara missing wani fejin saboda kamar abin da na fahimta, Alhaji Nura Kwangila yana ba wa Malam Suleiman tarihin rayuwarsu. So yana ba da tarihin rayuwarsa, amma ba mu da farkon inda ya fara, sai dai daga tsakiya-tsakiya. So sai dai ku yi haƙuri. Ni kaina ban jin daɗi wallahi, na dudduba duk inda zan duba ban same shi ba. Amma dai littafin insha Allahu za mu fahimce shi, duk da ma mun riga mun gama fahimtar shi. Za mu ci gaba daga inda wannan ya tashi insha Allah. Mahaifinmu ya fara gano amfanin ilimi. Mahaifinmu ya rasu lokacin yayana Abdullahi yana da mata biyu. Ya zama cikakken ɗan kasuwa. Yayana Alhaji Abdullahi ya samu nasibi a kan harkar kasuwancinsa da ya gada gurin mahaifinmu, da yake ya ɗan samu ilimi ƙalilan na zamani, kuma yana da nasibi a kan kasuwancin. Yayana shi ne ya ɗauki dukkan nauyin rayuwata, na ji daɗi fiye da lokacin da mahaifinmu yana nan, sai na kasance matsayin ɗansa kuma ƙaninsa. Uwar gidan shi ta kasa zama saboda rashin haihuwar shi da kuma fitinar matar shi ta biyu Hajiya Lami, wacce ta kasance mace mai faɗan tsiya da iko. Hatta ni kaina ina samun matsala da ita. Fitar uwar gidan ya sanya Hajiya Lami ta ƙara miƙe ƙafa tana yin duk abin da ta ga dama tsawon shekaru. Da yake Alhaji Abdullahi bai da faɗa balle fushi, shi ya sanya ta ramin abin da take so. Sannan mahaifiyarmu ma mace ce mai kau da kai, a haka har shekaru suka ja. Lokacin da na kammala karatun sakandare, yayana Abdullahi ya fara neman auren Asma'u, wacce ta kasance 'yar ɗan uwan mahaifinmu, wato da kakanta da namu abokan wasa ne. Dangi sun yi murna da hakan, don kwata-kwata ba za a iya cewa ga auren da aka yi na zumunci a cikin wannan iyali namu ba. Sai dai Hajiya Lami ta tayar da hankalinta ta kuma yi dukkan abin da za ta iya ganin ta hana auren. Amma sai da Allah ya ƙaddara aka yi auren. Bayan an yi auren a nan ma tsugunne ba ta ƙare ba, duk da ba gidansu ɗaya ba. Wannan lokacin yayana ya biya min kuɗi na fita ƙasar waje karatu. Amma ina jin labarin gida. Hajiya Lami ta ɗan sassauta bala'inta ganin shekaru sun ja har kusan 5 Asma'u ba ta samu haihuwa ba. Sai take ganin kowa zai zauna haka ne. Shekarar da na dawo daga karatu na haɗa digiri da masters, a shekarar komai ya faru. Kasancewar yayana Abdullahi ya gina ƙaton kamfani a Kano. So masu saurare, bari mu dakata.